Hukuncin wanda ya fito a fim a matsayin boka ko kafiri ko arne. Na ji wani mutum yana ya ce wai in dai ka fito a ɗaya daga cikin waɗannan to ya zama. Allah kai malam gida lafiya. Dama a cikin wani bayani da taɓa gabatarwa, ana jin a wannan majalisin ne, da wani ya aiko tambaya, na ce akwai abubuwa guda shida da ba a wasa da su. Ko za a shirya fim ga malamai sun wasu sun halatta a fim idan na faɗakarwa ne, wasu sun haramta. To waɗanda suka halatta ɗin su suka ba da ƙaidi guda shida, kuma ina ga waɗannan guda shida masu yin fim ɗin ba sa kiyaye su. Na farko suka ce ba a wasa da Allah. Bayan da za a yi a fim a fito da wani mutum a ce Allah ne, ko a ce Allah ya ce, alhalin bai ce ba, ko bai ce ba a ce ya ce. Ba za a yi wannan a cikin fim ba. Ko a fito da wata murya a ce ta Allah ce. Allah ba abin wasa ba ne. Na biyu, mala'iku. Ba za a nuna wani a fim a ce wannan mala'ika ba ne. Kamar yadda aka taɓa wani fim wai shi Hassan baya sallah, aka sa wani mutum ya sa babbar riga ya ƙaho, aka ce mala'ika ne ya zo zai ɗauki ransa. To ba a nuna wata sura mummuna ko kyakkyawa a ce mala'ika ne. Mala'ika ba abin wasa ba ne. Ko kai baka taɓa ganin mala'ika balle ka ce ga yadda yake. Ta kaka za ka ɗauko wani mutum ka ce ya fito a mala'ika? Haka mala'ika yake? To ba a wasa da mala'ika. Na uku, annabawa. Ba a wasa da annabi. Ba za ka zo ka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Annabi Yusufa ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Yusufa, ka fito da wani saurayi dan fim ka ce masa Annabi Yusufa, ko ka fito da wani saurayi dan fim ka ce Annabi Musa, ko ka fito da wani ka ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Ba a yin haka a drama, ba a yi. Ba za ka fito da wani mutum ka dangana shi ga annabi. Annabi ba a wasa da shi. Sannan na huɗu, sahabbai. Su ne ko na huɗu ne ko? Yawwa, ba a wasa da sahabi. Ba za a fito a ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ai sahabi ne, Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, a ɗauko maganganu ana jingina masa, kuma gobe ka gan shi ya fito a wani fim yana butsara. Kamar yadda da za a yi fim ɗin Risala, The Message, aka ɗauko Anthony Quinn daga Hollywood aka fito da shi a Hamza. Da za a Umar Mukhtar, aka sake ɗauko shi aka fito da shi a Umar Mukhtar. Wannan ba daidai ba ne. A rasa ma ko da za a yi fim ɗin ba za a nemo musulmi ba, sai a je a nemo kafiri a Hollywood a ce ya fito a Sayyidina Hamza. Kuma haka aka yi fim ɗin. To kaga wannan malamai suka ce sahabbai ba abin wasa ba ne, ba a fitowa da wasa. Na biyar suka ce ba za a dinga izgili da ayoyi a cikin fim ba, kama a ce za a yi sallah da wasa, ko a yi auren wasa, ko a yi uwar wasa, ko a yi uban wasa, ko a yi rungumar wasa, ko a hau gado a yi wasa, ko wani ya fito a ɗan iska zai wata fyaɗe a nuna yana rungumarta, ko kuma wani wasa ne rungumar. Suka ce waɗannan duk ayoyin Allah ne, da aure da saki ko da sallah, a yi sallar wasa, ba sallar gaske ba, a tada sallah amma wasa ake, a yi ruku'u na wasa, a yi sujada na wasa, a ɗago na wasa, wata ina ba alwala, a ce ta wasa ake. Sannan suka ce na shida, shine na shida ko, ba a abin da Allah ya haramta ba za a zo a halatta shi a fim da wasa ba. Kamar mutumin ɗin ya fito a kafiri kuma ya dinga faɗar kalman kafirci, ko ya fito a boka yana faɗar kalman bokanci, ko ya fito a mashayi yana rangaya yana shan giya, ko ya fito a ɗan iska yana iskanci. Suka ce to in za a iya kiyaye waɗannan abubuwan guda shida, su fa malamai na farko ba ruwansu da koma za a kiyaye ko ba za a kiyaye, su kawai ka aifin. Su waɗannan suka ce sai dai a ba da labari yadda Ƙur'ani yake ba da labarin abin da ya wuce labari na gaskiya, a gaya mutane su ɗau darasi daga ciki. To waɗanda suka halatta ne fa suka faɗi waɗannan sharaɗin. Wanda ba su halatta ba su ko sharaɗi ɗaya ba sa ba, suka ce kawai kada a yi.
To yanzu ana kiyaye waɗannan. Sannan yau sannan suka ƙara da abu biyu kuma, waɗannan na hani ne. Suka ce to kuma abu na biyu, duk sanda za a shirya fim ka a nuna mutanen banza sun yi nasara akan mutanen kirki. Kama a kawo boka, a kawo malami, a ƙarshe a ce bokan ne ya nasara akan malamin. Ko a kawo iska da mutanen kirki, a ƙarshe a nuna mutanen banzan ne suka yi akan kirki. Sannan suka ce duk inda za a karanta aya ko za a karanta hadisi, a je a nemo hadisin yadda yake, a yi wa mutum training yadda zai karanta, ko kuma a sa wata murya ta wanda ya iya karanta hadisin ya karanta. Maimakon ya karanta aya ba daidai ba, ko ya karanta hadisi ba daidai, ko ya fassara ba daidai ba, sai a nemi ƙwararru su duba fassarar da za a saka. Lokacin da za a yi fim ɗin Umar da fim ɗin waye da za a yi, duk sai da aka ba su malaman da suka yadda a fim ɗin, suka tantance tarihin, suka tantance muryar, suka tantance ayoyin da za a karanta da hadisai da duk abin da za a jingina musu, sai da suka tabbatar da ingancinsa. Wannan fa wanda suka yadda a yi ne fa, su suke ta wannan wahalar. Gida wanda bai yadda a yi ba shi yana gefe ya ce ni kowanne ma aka yi, ni da mai kyan da mara kyan duk a guri na ba shi da kyau. Daga mai kyan ake ɓallewa mara kyan. In ka ba da ka'ida ai ba za a cika ta ba, za a ce ma an yadda, amma kuma ƙarshe ba a cika ta. To shi yasa abin yana buƙatar taka tsantsan gaskiya. Yanzu akwai, ina karanta tarihin waɗanda suka fim ɗin Risala, The Message ɗin. Akwai wanda bayan daga cikin abin da ya kashe shi baƙin ciki da damuwa ne, wanda ya fito a Wahashi ɗin nan. Kaga fitowa a Wahashin nan, wala sun ɗauka Wahashin gaskiya ne. In ya shiga taro ya rufe shi da duka. Ga wanda ya kashe Hamza, ga wanda ya kashe Hamza. Ita wasa ne, ba ni na kashe Hamza ba, shi ma wannan ɗin ba Hamzan ba ne. Sai mutane sun ɗauka. To shi yasa su ma 'yan fim ɗin zaka ji suna bayani, wata ta fara ta fito a ɗan iska ko ɗan iska, da 'yan iska sun ga sai ce ga namu. Saboda sun saba ganin sa ɗan iska ko sun saba ganin ta 'yan iska, sai su ɗauka 'yan iska ce, ko da ba 'yan iska ba ce, tunda an ta ba ta role na 'yan iska tana yi, ko an ta ba shi script na ɗan iska yana yi, sai a ɗauka ɗan iskan ne, ko da ba ɗan iskan ba ne a zahiri. Shi ma kuma sai kaga ya fara ɗaukan ɗabi'un da halayen 'yan iskan saboda ya ga role ɗin 'yan iskan yana masa kyau. To shi yasa sai mutum tarbiyarsa ta lalace. Shi yasa abubuwa suna buƙata, ba abin duniya ake duba ba. Mutane suna duba ai sana'a muke yi kaza, to in kuna sana'a sai ku saba Allah. In kuna sana'a sai ku yi abin da zai jawo muku baƙin ciki, ya jawo muku damuwa, ya jawo ƴaƴanku, ya jawo iyayenku, ya jawo danginku. Mutum ya dinga duba makomarsa da ta 'ya'yansa da ta zuriyarsa da ta iyayensa. Waɗancan su kafirai ne, kan mu dinga koyi da su. Su a gurinsu wannan ci gaba ne, a gaban su wannan daraja ce. Kwanan nan wata mai yin blue film ta zama sanata a Amurka. In ba Amurka ba, ya za a yi mai yin blue film ta zama sanata? Ba mu gani ba kafafen labarai. Blue film take kuma ta tsaya sanata aka zaɓe ta. To kaga a Najeriya za a yi wannan? To shi yasa abubuwan namu na addini sai mun ƙara riƙe su. In ba ka fasikai za su zo su dinga jagorantar mu, wata rana a wayi gari irin waɗannan ne za su zama mana shugabanni. Allah ya sauke. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.